Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da sake saduwa da mu a wani sabon shirin na mu na Najeriya a yau. Shirin Najeriya a yau shiri ne da yake duba batutuwa na yau da kullum. Mu kuma tattauna shirin a cikin ɗakin gabatar da wannan shiri da kuma mu kawo bakinmu na musamman akan maudu'in da muka ɗauko muku. A cikin shirin mukan bayar wa bakinmu dama a karan fari, daga bisani kuma sai mu ba su mu buɗe layi domin kira kuma ku tufa albarkacin bakin ku ko kuma a tura mana saƙon karta kwana a layinmu na wato na tarho. A cikin shirin namu na yau, ni Ibrahim Ilyasu Kasim zan gabatar da shirin, wanda ya kamu daidai yau wato 6 ga watan Jumada Awwal shekara ta 1446, wato hijirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 11, wato Nuwamba kenan, shekara ta 2024 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A karin fari, kafin mu shiga cikin shirin, za mu kawo muku wato wani maudu'i muke ɗauke da shi. Amma kafin mu tsunduma cikin wannan maudu'i, kafin kawo muku, ku kasance tare da mu, idan muka sarara za mu dawo. Kamar da kuka sani, matashiyan shirinmu na wannan rana shine rahotanni sun bayyana mana cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya sun sanar da ƙarin farashin na'urorin aunar wutar lantarki daban-daban, wanda hakan ya zama ƙarin farashi na biyu cikin watanni 4. A cewar Discos, farashin mita mai hawa ɗaya ya tashi daga kusan naira 117,000 zuwa 149,800. Wannan adadin na nuna cewa an samu ƙaruwar kashi 28.3% ko kuma kashi 32,800, ya danganta da kamfanin rarraba wata wutan da kuma mitoci. Sabbin farashin da aka sanya a kan hannu na Disco a ranar Laraba an shirya fara aiki da shi a ranar Talata, wato 5 ga watan Nuwamba da muke ciki na shekara ta 2024 da na wannan watan da muke ciki. Hakan kuma na nuni da yadda aka karkatar da akalar masu samar da ƙaddarori, kamar yadda hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta bayar. Wannan mita na karuwa ne akan kowane lokaci, duba da irin yadda mutane ke fama kokawa iri daban-daban game da wannan lamari. Binciken takardun ya nuna cewa farashin mita ya bambanta a ko'ina cikin discos masu tallace-tallace da samfurin mita tsari ɗaya zuwa tsari ɗaya da uku. Kamfanonin Eco Disco ya daidaita farashin mitar sa ta single phase tsakanin naira 135,987.5 zuwa 161,000.35, yayin da mitan phase mita ya samu tsakanin naira 226,000 da kuma da 226 da kuma 2,266. Ibadan Disco ya ce abokan ciniki da za su biya tsakanin naira 130,000 da kuma 998 zuwa 142,000 da kuma 588 na mita ɗaya da kuma 226,556. Sa'an nan kuma abokan ciniki a ƙarƙashin Abuja Disco za su biya naira 123,000 da kuma 130. Wannan dai shine abubuwa da wannan abubuwa na batun wuta ya kunsa. Kamfanin raba wutar lantarki ta Kano ya ce kwastomomi za su biya naira 127,000. Wannan shine maudu'i da kuma abin da za mu tattauna da masana domin Kasancewa tare da mu don ku ji yaya wannan tattaunawa da kuma maudu'i za ya kasance kafin bakon namu ya shigo. Ku kasance tare da mu kafin mu dawo, sa'annan mu kasance tare da ku masu sauraro.
Taskar Abdul Kangiwa, mita 92.
To, kamar yadda al'adar na wannan shirin, kafin bakon namu su samu shigowa don mu tattauna da su, mu ji ta yaya za a lallabo bakin zaren, sa'annan mu ga ya za a gudu tare a tsira tare, mu ji daga bakin su. Za mu so mu ba da wato lambar da za a iya tuntuɓar mu domin kuma masu sauraro ku ba da taku gudunmawa. Ku kasance tare da mu domin ku ba da taku gudunmawa. Kamar da kuka sani dai a wannan shiri, kuma al'ada wannan shiri shine kafin wato wadda za mu tattauna wannan maudu'i da su bakin namu da muka gayyato domin su ƙara haska mana gaba da kuma wayar da kai game da wannan maudu'i da muka ɗauko, mukan bawa masu sauraron mu damar shigowa domin su ma su ba da tasu gudunmuwa kafin zuwan bakin namu da muke wato tsumaye su shigo wannan gida. Ko da kuka sani dai, matashiyan wannan shiri da za mu gabatar da ku na Najeriya a yau, rahotanni sun bayyana cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya sun sanar da ƙarin farashin na'urorin wutar lantarki daban-daban, wanda hakan ya zama ƙarin farashi na biyu cikin watanni 4. Salamu alaikum. Barka da shigowa, barka da warhaka.
Barka da aiki.
Wa ke kan layi?
Sunana Bashar Muhammad daga Lugbe.
Bashar Muhammad, ka ji maudu'in da muke ɗauke da shi a wannan rana.
Eh, na ga maudu'in ƙarin kuɗin mitoci da aka samu a kamfanin na rarraba wutar lantarki.
Na'am.
Wanda kuma ina ganin cewar tsakani da Allah hakan a cikin watanni 4 a ce an ƙara kuɗin mita sau biyu.
Na'am.
Ina ganin cewar wannan abin bai yi daidai ba, sam bai da tsari, domin ƙasashen da suka ci gaba waɗanda suke ba da wuta kuma sun tabbata cewar kana biyan wutar nan, su suke ɗaukar mita su baka kyauta.
Na'am.
Nan da haka ake yi, abin kuma sai ya zo ya lalace, ana sayan mita tun tana 25,000 ta dawo 35, ta dawo 70 da wani abu, har ta dawo 131,000 a yanzu kenan yanda ake saye. To yanzu kuma an ce an ƙara kuɗi wajen single phase zuwa three phase.
Na'am.
To kaga cewar tsakani da Allah ba a so a ga 'yan Najeriya suna amfani da mitan nan. 'Yan Najeriya suna kuka bill ya yi kuɗi. In ka ce bill ya yi kuɗi ka kai complain, za a ce ka je ka sayi mita. To ka je sayan mita an tsawwala ma kuɗi, to kaga cewar ba a so ka sayi mita, an fi so a dinga baka estimated bill ɗin da bai dace ba da hankalin mutane.
Na'am.
Shi kamfanin rarraba wutar lantarki in yana so taimaka ma kansa ne ya kamata ya yi. Menene taimaka ma kansa? Ya ɗau mitan nan ya rarraba ma al'umma, sannan kuma su ɗauki ma'aikata wanda za su dinga farautar mita, ko an yi bypass su kama wanda ya yi bypass ɗin nan. To kaga ba sa so su yi wannan.
Sai dai a dinga rubuto ma 120,000 da wani abu, 110,000 kaza, wanda kuma ni ina ganin cewar wannan abin ba zai taimake mu ba.
Na'am, to kai kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ga wane tasiri wannan karuwar za ta iya yi domin 'yan Najeriya, domin ya tasiri a kansu samu sauƙi game da wannan ƙarin wutan da aka yi?
To ni ina ganin ba tasirin da za su yi illa losses da za su samu, domin ka zo misali a matsayinka na kamfani mai raba wuta, ka ban wuta, ka rubuto mana 100,000 da wani abu.
Na'am.
Ba ni da wannan kuɗin, ka ba ni, ka ce in je in sai mita, ba ni da kuɗin mita, to zan yadda ka yanke wutan nan. Idan ka yanke, zan je in jona a ta maƙocina in dinga ba shi wani abu. To kaga cewar su suka yi asara. Duk abin da za su yi, su tsaya su dinga yin tunani menene zai kawo masa asara a kamfanin su, amma ba sa yi, idanuwansu a kulle yake domin a ƙara kuɗin wuta yadda talaka ba zai iya biya ba. Ƙarin kuɗin wutan nan da na mita shi ke sa ake samun illegal connection.
Na'am.
Ake samun losses a wannan kamfanin. Ya kamata su tsaya su duba gaskiya fi sabilillahi. In ma ba su da masu ba shawara ne, su tsaya su samu wanda suka san abin da suke yin, manazarta tattalin arziki, su ba shawarar da kamfanin su zai yi success wajen collection ɗin da suke samu. A tashi lafiya.
To muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Kun da ji a wan Abdullahi kenan da tashi gudunmawa daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa ke kan layi? Kana tare da mu?
Ina tare da kuma nan da ke garin Akko, Jigawa State, Gagara Local Government.
To ka ji maudu'in da muke ɗauke da shi? To bisa ka duka na alamu dai mun rasa shi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Malam Ibrahim, barka da aiki.
To barka da warhaka.
Yau kana tare da Suleiman Mai Alayyahu daga Maraba kasuwar 'yan tumatir ne ma, barka da Juma'a.
To barka da warhaka Suleiman, ya lokaci?
Alhamdulillah, alhamdulillah sai
Ka ji maudu'in da muke ɗauke da shi ko?
Muna biye da kai sau da kafa game da wannan maganar wutar lantarkin nan ko?
Na'am.
Alhamdulillah, wato abinda mu talaka yanzu ba mu sani ba, dama yanzu ai talaka ma mu yanzu ba ta mu ake ba, domin yanzu wutar lantarki ma Malam Ibrahim ai ta fi ƙarfin talaka. Ko mai kuɗin ma yanzu a misali kana ma'aikacin gwamnati, in ƙaramin albashi kake ɗauka, ai ta fi ƙarfin ka.
Na'am.
Saboda yanzu ina tsadar rayuwar nan, Malam Ibrahim, ta riga ta wakana a ƙasar nan, da abin da zaka ci zaka ji, ko da wutar lantarki zaka ji, ko da rashin lafiyar ya da iyayensa, da kuɗin makaranta, da kuɗin haya, da ta ina za a fara.
Na'am.
Ga mu da har kullum dai a 'yan Najeriya muna jan hankalin musamman hukumomi da tausaya wa 'yan ƙasa. Mun dai arzikin ƙasar mu ne, ba arzikin wata ƙasa muke ci ba, wannan ne ba.
Na'am.
Da gas da ake amfani da shi a ƙasashen mu na Afirka, babu wata ƙasa ta ɗaya wata tafi Najeriya arzikin iskar gas a fetur a Afirka. Yau kuma babu ƙasar da talaka baya cin moriyar wannan arzikin ƙasar tasa a dukkan ƙasar mu na Afirka, Najeriya.
Na'am.
Kaga sai na zan fara mu wanda da ake arzikin man fetur zuwa iskar gas ina Najeriya. Wa a ce a wata ƙasar ake zuwa ake yi wa safararsa ake kawowa, ba mu da shi, za mu fawwala cewar ba mu da shi, dama zuwa ake sayowa. To da abin da aka je aka sayo ko aka sayar maka babu a ƙasar ku, to dole ma ka hakura ma ka san ba ka da shi, dole a je a sayo tsada a kawo.
To shin ta kana tare da mu?
Ina tare da Kemal Ibrahim.
Shin ta wannan fuskar ba ka ganin cewa kawo wannan shawarar ko kuma fitar da bullar da wannan lamari ba zai taimaka gurin samar da wato bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ba?
To ina mun kasa tattalin arzikin ƙasa ta ina? Arzikin ƙasa zai yi ne babu kamfanoni. Yanzu misali kamar arzikin ƙasa, yanzu misali kamar matsalar wutar lantarkin nan, akwai mata musamman a ƙauyuka zuwa karkara da suke amfani da masu firij, masu injin niƙa na markaɗe, zuwa masu aikin ɗinkuna, teloli. Wannan yau wutar ne ba yanzu kamar a idan nake a nan mana ba.
Na'am.
Tun da jiya zuwa yau ba a ba mu wutar awa ɗaya ba.
Marawa kuma kuna yankin Abuja ne ko da yankin Nasarawa?
A mu muna Nasarawa, amma duk wata al'ada Ta tsadar rayuwa wacce ake a Abuja ita muke yi. Domin yau da ka nemi wani ɗakin haya ma yanzu a wani ɓangaren Abuja a Maraba, wallahi gwara ka nema a Abuja. Dukkan wata tsadar rayuwa da ake a Abuja ita ake a nan. To amma kamar yadda mutane ake Malam Ibrahim, yau tun da ka je ba a ba mu wutar awa 1, awa 1 minti 60 ba. Sai dai a kawo da minti 10, minti 15, an ɗauke shi kenan, kuma in ta ɗoro ba za a sake ba ku ba sai gobe. A haka kuma za a ce wai a ƙara kuɗin lantarki a haka. Babu wannan abu, kuma an zo an ƙara muku kuɗi akan abin da babu. Kuma wannan arziki kuma na ƙasar ku ne. Kuma yanzu mu kallaci shugabanninmu jami mu ce mun gode da adalcin da aka mana da alƙawarrukan da aka ɗauka, ko kuma mun gode da cin amana da ake 'yan ƙasa. To wannan abu dai Allah ka shirye mana da shugabanninmu.
To muna godiya, muna godiya matuƙa da taka gudunmuwa. Allah kuma ya saka alheri.
Na gode.
Yawwa. A cikin shirin na Najeriya a yau kuke jin maudu'in da muke tattaunawa duba da wato a ƙarin wutar lantarki da aka yi, a inda kuwa tuni wannan lamari ya riga ya fara aiki tun a jiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da shigowa.
Na'am, barka da yini, barka da aiki.
Barka da warhaka, da wa muke magana?
Na'am, ya kuna tare da Nasir dan Birawa ya safe da Gusau, jihar Zamfara.
To Nasir, barka da shigowa, daga jihar Zamfara kake kiran mu yanzu haka?
Daga jihar Zamfara nake kiran ku domin in ba da tawa gudunmawa, duk da ban san maudu'in da kuke yi ba, amma dai ina son in samu alfarma wannan gidan rediyo mai albarka Vision FM Abuja.
Na'am.
Domin in isar da ra'ayina. Na'am, ina jin ka.
Duba da irin rahotanni sun bayyana cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya sun sanar da ƙarin farashin na'urorin wutar lantarki daban-daban, wanda hakan ya zama ƙarin farashi na biyu cikin watanni 4. Me za ka iya cewa game da wannan batu?
Gaskiya wannan ƙalubale ne sosai, duba da cewa wutar lantarki ita ce abu wanda zai amfani talaka directly ta ɓangaren kasuwanci, mutum ya ga hasken gida da sauran da yadda abincin da ake yi da al'amura. To amma a Najeriya har yau wajiya sai ka ga megawatt nawa ne muke amfani da shi, 4,000 ne kuma ƙasa ga haka, sai ka ji an ce yau ya balle ne, tun ana yi shekara shekara ya dawo wata, yanzu ma kusan duk bayan kwana 2 sai grid nan ya yi collapse.
Na'am.
To a ƙalubale da Najeriya shi ne ya kamata a ce tun da kaga kamar misali nan ƙasar Afirka, South Africa kenan, tun a shekara 2010 kowa ya gani sun yi hosting din World Cup ƙwallon duniya wadda aka buga a ƙasar Zambia, kuma kaga suna da wadataccen wutar lantarki. Kuma na bincike na nuna su a wancan lokacin shine suna da 40,000 megawatt gare su a lokacin, ba sanan mu yanzu ba.
Na'am.
Su kusan ba a ma to amma me zai hana kuma ba wai sun yi tattalin arzikin ƙasa ba. Najeriya mun yi tattalin arzikin ƙasa. To me zai hana tunda akwai a can a nemi shawarwari wai ta yaya ne suke samu suna samar da wutar lantarki? Sannan Dangote ma misali shi ma akwai rawar da zai iya takawa na ganin an kawo ƙarshe, tunda ai ana batun dai mahita. Da wuta kullum suna ciki, me zai hana Dangote ya zo ya investin ɓangaren wuta, tunda ɓangaren mai ma ya yi investin amma abin ya ƙi ci ya ƙi canyewa? Gaskiya wutar lantarki Najeriya da a ce za ta gyaru ko a ce a samu shugaban ƙasa wanda ita ɗaya ce ya mai da hankali da ita da ruwa suka gyaru suka tsaya steady, to ina sa ran an kawo ƙarshen matsalar Najeriya kashi 35 cikin 100 insha Allah.
To ta kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Ta wani fuska kake kallon wannan ƙarin wutar zai iya haifar da samun ci gaba a wannan faɗin ƙasar baki ɗaya?
Gaskiya ba zai kawo ci gaba ba, sai dai koma baya, saboda yanzu misali ni yanzu a kafe ɗina a nan Gusau na yi dogaro ne kusan da man fetur.
Na'am.
Saboda ba wadata da wuta. So kaga idan ga rana za ka iya shan man fetur na kusan 5,000 ko 6,000.
Na'am.
To nawa za ka samu? Kuma ya zo ya ƙara kuɗi sosai. To kaga shi nuna cewa kuma kayan masarufi su ƙaruwa za su ci gaba da yi ne madadin su sauko. To ƙarin shi da a ce ma za ka bani abu ne wadatacce, to don kanin ƙarin kuɗi da sauƙi, to rashin wadata shi shine damuwa. Ya kamata a ce Najeriya ta ɓullo da hanyoyin da na taɓa jin ma wani masani tam wannan wanda yake zanne a ƙasar Amurka ya ce cewa ya ake yi su suna samun wadataccen wuta. Ya ce ai kamfanoni ne suke investing, suna requesting, suna sa proposal, wanga ma zai anshi kwangilar ba da wutar shekara kaza, wanga wata kaza, abin ma ya zama competition. To shi zai sa dole a samu wadataccen wuta, tunda dai kuɗi ne ko muna da mineral resource ɗin da muke sourcing kuɗi kullum. To wagga matsalar idan aka daure aka gyara, yanzu misali a shugaba a Obasanjo a lokacin shi biliyan 15 na dola an kai installer a ciki, amma har yanzu ba labari. An ka zo yanzu ga tsakanin Buhari da Tinubu ana batun kusan biliyan 4 na dola har da bashi an ciwo, amma kuma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.
Ba san abin da za a yi ba a ce a gyara wannan wuta in ba kuka ta haɗe ba, saboda mu ba mu zuwa mu nemi wuta, duk da doka ta ba da cewa mutum na aika wa nashi ko gwamna ne na jiha ko wani ɓangare ya sayar ko wani makamancin wannan. To amma har yau waje gwamnati ita ke da rawa kashi 99 da za ta taka na ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abu. Allah Ubangiji ya sa wannan tsarin da aka yi ya rikiɗe ya zama muna alheri.
To Allahumma amin, muna godiya da ba da taka gudunmuwa. Kuna sauraron wannan shiri na Najeriya a yau da ke zuwa ya saro daga nan sashen Hausa na gidan rediyon Vision a kan mita 92.1 a zangon FM. Za mu ɗan tafi mu ɗan shakata, mu ɗan sarara albishi, idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kasance tare da mu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka.
Yawwa Mallam babana, barka da juma'a.
To ka ji maudu'in da muke tattaunawa kai ku?
Eh, lalle na ji sosai.
To wani shawari ko kuma wani a gudunmuwa kake ɗauke da shi domin ka ba mu tare da masu sauraro?
Suna na Sahabi Ibrahim Autan Zamfara daga Gudu.
To barka shigowa Wallah Saminu.
Gaskiya Malam Ibrahim, kwata-kwata bai dace kamfanin wutar lantarki ya ƙara wuta a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Saboda akwai hujjoji. In ka duba za ka ga a wannan unguwar da muke.
Na'am.
A wannan unguwar da muke nan, a sai da muka kwashe kusan wata 6.
Na'am.
Ba mu da wutar lantarki. Kusan in ce maka tun watan sallah.
Wata 6 a wani yanki kenan?
A nan ne a ta gudu.
Na'am.
Mun ta jira mu gani ko kamfanin samar da wuta zai yi ƙoƙarin gyara wutar lantarkin. Wallahi da muka ga hakan bata faru ba. Dole kwamitin gari su suka haɗa kuɗi aka ɗauki transformer aka je aka yi gyaran shi.
Na'am.
To kaga ya kamata a ce kowane irin abu kake yi, ka yi shi tsakaninka da Allah.
Na'am.
Ba zai yi ba a ce wutan nan babu ita steady, kuma a zo a ce a ƙara tsawwala kuɗi kuma a ce sai ka biya.
Na'am.
Wanda baka ci ƙashi ba in aka sa ka mai son tsoka, kaga abu ne mai wahala.
Wannan gaskiya ne.
Wanda shi fa kasuwanci halal ne.
Wannan gaskiya ne.
To a yi taka tsantsan, abun duk da baka ci ba aka sa ka biya ne, to in an gwada maka ƙarfin mulki, to Allah fa yana nan yana jira.
Amma duba da bayanin da kai na cewa kun ɗauki tsawon watanni 6 babu wuta a yankin ku, shin kun gabatar da wannan ƙuduri ko kuma wannan koke a rubuce ga mahukunta game da abin da ke damun matsalar ku na rashin wuta a wannan yankin?
An kai daɗe, babu abin da yake koyi.
Na'am.
Babu abin da ba su sani ba. Da kwamitin gari suka haɗa kuɗin su aka ba su yi gyaran transformer ɗin. Kuma da aka zo kuɗin ba su haɗu ba. Bayan sun dawo da shi aka zo an fara aiki da shi kuma suka zo suka sake ɗauke shi.
Na'am.
To don saboda haka su yi taka tsantsan a irin wannan abun. Talaka ta ko'ina wahala ƙara shigo mashi take yi.
Na'am.
Ana cikin kukan tsadar wutar lantarki ya wuce man fetur, yanzu an zo an ƙara ma wutar lantarki kuɗi.
Na'am.
Wanda idan ma da a ce ita wutar lantarkin nan ma akwai ta, don sha Allah zai taimaka ma ƙananan 'yan kasuwa da masana'antu.
To ya kake ganin wannan batu, menene mafita?
Gaskiya ni yanzu abin da nake ganin ya kamata su yi shine, in ma za su ƙarin kuɗin wutar, To kamata ya a ce ana samun wuta sai dai da daida kasuwanci yana tafiya.
Na'am.
Saboda in kana kasuwa kana samu duk abin da aka ce ka biya za ka iya biya. Amma yanzu babu wutar lantarkin nan, ka biya kuɗin da tsada kuma ka koma kana sayan man fetur. Kaga daga ƙarshe fa abin da zai faru shine ƙananun 'yan kasuwa duk mutuwa za su yi da ƙananan kamfanoni.
Na'am.
Don haka wannan ƙarin kuɗin wutar lantarkin ba ci gaba zai kawo ma ƙasar ba a daidai lokacin da babu wutar. Ci baya ne zai kawo ma ƙasar.
To muna godiya.
In ka duba za ka ga manya-manyan masu kuɗi yanzu haka sun fara canza tunaninsu na haɗa ma gidajensu manya-manyan sololi.
Na'am.
To daga ƙarshe dai abin zai shahi talaka ne mai ƙaramar sana'a wanda shi ne ake tsatsa haraji a koda yaushe.
To kana ganin idan manya sun karkata, kana tare da mu?
Eh.
Kana ganin idan manya suka karkata akalarsu zuwa tsarin sola ba zai taimaka wa talakawa don samar da samun wutar nagartaccen wutar lantarki a kama yadda ake so ba?
Ƙasar dai ita za ta samu ci ba baya ne.
Na'am.
Zan kai daɗe.
To muna godiya da taka gudu.
Baya za a samu, baya za a samu. Don haka a yi tunani, a yi adalci, a samar da wutar lantarki nan.
Na'am.
Kowa zai iya biya in dai yana samun ta, amma in dai babu ita to gaskiya kasuwanci durƙushewa za a yi.
To muna godiya da ba da taka gudunmuwa. A kamar da kuka sani dai a wannan rana maudu'in da muke ɗauke da shi kuma kun ji yadda ta kaya duba da irin abubuwan da ake fuskanta, duba da mutane na faman kokawa da irin yanayi da aka tsinci kai a wannan ƙasa. Kwatsam sai ga wannan labari da ya kunno kai na batun ƙarin kuɗin wutar lantarki a faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya. Kuna tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin shirin na Najeriya a yau tare da ni naku Ibrahim Ilyasu Kasim. Da zaran na amsa kira ɗaya zuwa biyu za mu tattara tabarma wannan shiri don mu yi sallama da masu sauraro. Kuna tare da mu a cikin shirin na Najeriya a yau a daidai wannan lokaci a inda muke tattauna maudu'i kamar haka. Rahotanni sun bayyana cewa kamfanonin rarraba wutar lantarki a Najeriya sun sanar da ƙarin farashin na'urar wutan lantarki, a inda suka bayyana cewa za a ƙara farashin wato na wutar lantarki a karo na huɗu a cikin wato karo na biyu a cikin watanni 4 da suka gabata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, barka da shigowa.
Barka da rana, an juma'a lafiya.
To lafiya kalau, ka ji maudu'in da muke tattaunawa kai ko?
Na ji maudu'in da ake.
To wani gudunmawa kake ɗauke da shi?
Gudunmawar da zan yi kawai ya ka in yi addu'a insha Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin rayuwa a ƙasar mu Najeriya.
To Allahumma amin.
Allah Ubangiji ka ɗaukaka gidajen rediyon nan na Vision FM.
To Allahumma amin.
Allah kana magana da Abdurrashid mazaunin Kado Kushi Market.
To Wala Abdurrashid muna godiya, Allah ya saka alkhairi.
Kuma Allah na bar kula.
To muna godiya. Lambar da za ta mu shine 09167709567. Kamar da kuka sani dai maudu'in da muke kai a kai shine rahotanni game da ƙarin wutar lantarki da aka yi na farashi wato na wutar lantarki. A cikin watanni 4 aka yi ƙarin farashin kuɗin lantarki, a inda kuma tuni tun a rana mai kamar na ta jiya wannan wato ƙarin ya fara aiki. Me za ku iya cewa ko kuma wata gudunmawa za ku iya bayarwa game da wannan batu? Kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Najeriya a yau a inda muke kan tattaunawa da ku masu sauraron mu da kallon mu. Ku kasance tare da mu. Ku ji dai maudu'in da muke kan tattaunawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har ma barka da wannan lokaci.
To barka da shigowa.
An yi lafiya, ni sallar juma'a lafiya, ya gida ya aiki kuma.
To alhamdulillah, ya lokaci.
Alhamdulillah, ga mu cikin lokaci fa sai da imani. Ubangiji Allah da ya sada mu da alkhairin sa kowane lokaci. Wannan kuma yanayi da muke ciki, Ubangiji Allah ya karo fata baki ɗaya.
To Allahumma amin. Kuji ka ji maudu'in da muke tattaunawa kai ko?
Eh, ina sauraron maudu'in ma na zo na kunna kenan nake saurare. To bari mu kira kawai mu taru mu yi ma juna addu'a kawai, shine mu haɗu mu haɗa kan mu mu yan uwa mu rinka gane mu ma da masu laifi ne a duniya. Allah dai ba mu sa rayuwa gaba ɗaya kawai, ba mu sa cikawa da imani baki ɗaya kawai.
To Allahumma amin, muna godiya, Allah kuma ya saka alkhairi, mun gode da shigowa da ba da taka gudunmuwa. A bisa ka duka na alamu lokaci ya fara daga mana hannu, saura ɗan mintoci 2 mai sallama da masu sauraro idan mun amsa kira guda ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da shigowa.
Barka da rana, barka da aiki.
Ya lokaci, ka ji maudu'in da muke tattaunawa kai?
Hakikanin gaskiya na je maudu'i a gurguje, tsarin kuɗin wuta. Ka duba inda wannan abin mamaki a ce ana cikin ita ne fannin a ta samun tangarɗanta.
Na'am.
Amma a ce kullum ana cikin bakin duhu, amma a ce ana ƙara kuɗin wutar lantarki. Gaskiya wannan abin ba mu ji daɗin shi ba, ya kamata a ce ta wadata.
Na'am.
In ta wadata don in ta biya kuɗin wuta ba wani abu ba ne.
Na'am.
Amma yanzu ba ta wadata da kullum ana cikin bakin duhu, amma a ce ana ta ƙara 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 ƙare. Gaskiya ya kamata a ce su gyara, in su gyara to in su ƙara kuɗin wutan ba wani abu ba ne. Fatan mu dai Allah ya wadatar da wutan NEPA a Najeriya, saboda samun wutan NEPA ba ka san tana da daɗi ba sai da an rasa wutan NEPA nan na yan kwanakin nan da suka wuce. To mun san ko da ana samun ta na awa 3 ne to tana da daɗi, amma baka san muhimmanci abu su ƙara su gaba ɗaya. Fatan mu dai Allah kawo mana daidaito su. Kana magana da Haruna da Kalage da fatan za ka tashi lafiya.
To muna godiya da kiran Haruna, muka kawo ƙarshen wannan shiri na Najeriya a yau na wannan rana. Yake cewa sauraro duka duka abin da ya sawwaka kenan a wannan rana, sai in Allah mai kowa mai komai ya kai mu ranar Litinin mai zuwa da ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin na Najeriya a yau. Na ku har kullum Ibrahim Ilyasu Kasim Suleja nake muku fatan alheri da cewa kasance lafiya, bi salam.